Assalamu alaikum, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya ne muka tashi da mummunan labari na kisan gillan da aka yi wa ɗaya daga cikin shugabanni ne na ƙasar mu ta Nijar, waɗanda suke buƙatar ganin cewa Nijar ta samu ci gaba ta kowane ɓangare, musamman ma ɓangaren abin da ya shafi harka na tsaro. A jiya ranar 5 ga watan 1 shekara ta 2026 muka tashi da mummunan labari na cewa sojawan haya mugaye kuma 'yan ta'adda sun ƙetara a gidan ɗaya daga cikin jagorori waɗanda suke buƙatar ganin cewa Nijar ta samu ci gaba, musamman ma ɓangaren abin da shafi harka na tsaro, shine Kaftan Shaibu Mali, shugaban Torodi, Profe na can, shugaba na Torodi. An ƙetara a gidan shi, an mishi kisan gilla, an kuma kashe mishi tare da ma iyalan shi. A yau ne muka samu labarin cewa an yi jana'iza a garin Yamai, inda mun ga tare da waɗanda suka je jana'iza manya-manya daga cikin mu ƙasar mu ta Nijar, shine akwai minista na tsaro, ma'ana Salifou Mody, da kuma General Tumba, da dai sauran muƙarraban wannan gwamnati tamu ta ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Jim haka bayan kaɗan muka ji cewa maza jami'an ƙasar mu ta Nijar masu albarka sun yi nasarar cafko mutum uku daga cikin waɗanda suka kai wannan harin, tare da kama wasu bindigogi nasu, wannan bindiga mai suna AK Karansenk wannan. To ana nan dai ana bincike, ba a fada bayyana da cewa ga waɗanda suka yi kaza, ga waɗanda suka ɗauki nauyin wannan al'amari ba. Wannan marigayin an naɗa shi ne a matsayin shi a shekara ta 2023, shekarar da dai aka yi juyin mulki a watan Agusta. Aka ba shi wannan mukami na zama shugaba ko kuma jagora na wannan yanki na Torodi. Mun san da cewa wannan yanki yana ɗan fama shi ma da matsala na tsaro. To wannan bawan Allah, al'umma da dama sun ba da kyakkyawar shaida akan shi na cewa yakan iya ƙoƙarin shi, yakan yi gwagwarmaya, yakan ba da rayuwar shi duk da matsayin shi na soji, amma yakan ƙara yake ba da rayuwar shi da lokacin shi da komai ɓangaren abin da shafi harka na tsaro, da ganin cewa ƙasar mu ta Nijar ta samu tsaro. Amma duk da haka wannan bawan Allah an samu sojojin haya mugaye sun je har a gidan shi sun kashe shi tare ma da iyalan shi, suka tsere, an kama saura daga ciki. Muna fatan masu hannu daga cikin irin waɗannan abubuwa, Allah ya ci gaba da tona musu asiri, Allah kuma ya tona musu asiri, ya sa al'amarin su ya bi su, ko kuma mu ce ya sa irin waɗannan sharukan nasu ya bi su. Ba mu fatan ƙasar mu ta Nijar ta ci gaba da samun ire-iren waɗanga abubuwa na ɗauki ba ɗaiɗai. A daidai wannan wurin muna tura ta'aziyar mu ga dangin wannan mamacin, ga ma ɗaukacin al'ummar mu ta ƙasar mu ta Nijar. Muna kuma tura shawarwarin mu zuwa ga mahukuntan ƙasar mu, ga dukkanin jami'an mu. Mun san da cewa Nijar, sojawan ƙasar Nijar maza ne ba mata ba. Ko mace ka gani da teni a ƙasar mu ta Nijar, to mace ce mai kama da maza. Mun san kuna iya ƙoƙarin ku, kuna ba da rayuwarku, kuna ba da lokacin ku, ganin cewa kun kare ƙasa, kun kare ƴan ƙasa, kun kare dukiyar ƴan ƙasa, kun kare duk abin da ya shafi ƙasar ku ta Nijar, ƙasa mai albarka. To muna mai ƙara ba da shawara a ci gaba da ba da lokaci, a ci gaba da ƙara ƙaimi na ganin cewa an ba ƙasar mu Nijar tsaro da kuma shugabanni gaba ɗaya. Saboda idan wannan ɗauki-ɗaukin ana yin shi, to zai sa kowa ya zamna a cikin rashin yarda da kowa. Kuma idan rashin yarda ya ka, ko kuma rashin a kwanciyar hankali idan yana zuwa har a ce daga ma waɗanda suke ba da tsaron, to za ka tarar da ƙasar ma ta shiga cikin ruɗani. Muna fatan Allah ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna miƙa ta'aziyyar mu ga dukkanin illahirin al'ummar Nijar, maza da mata. Allah ya sa waɗannan mamatan sun huta, Allah ya kai haske a kabarin su. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Vive le Niger, vive l'armée nigérienne.